يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina ƙare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken ibada da hukunci, a inda muke kawo muku hukunce-hukuncen abin da ya shafi wannan addini namu mai daraja, addinin musulunci. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi bayani ne akan falalar sallar tarawihi, ko kuma ka ce sallar tahajjudi, ko ƙiyamu Ramadan, ko sallar asham. Ma'ana falalar sallar da mutum yake yi a cikin watan Ramadana da daddare bayan ya yi sallar isha'i. Ya tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah yana cewa: man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi sallar dare a cikin watan Ramadana yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, Allah maɗaukakin sarki zai gafarta mishi abin da ya gabata daga ainihin zunubin shi. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ka hada ka ainihin datar da mu, ka azurta mu da jajircewa wajen yin ibada, musamman a cikin watan Ramadana, wata wanda Allah maɗaukakin sarki ke bubbuɗe ƙofofin aljanna, ya rufe ƙofofin wuta, ya ɗaura shaiɗanu. Alkhairin Allah yana sauka a cikin watan Ramadana. Watan Ramadana wata ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani. Watan Ramadana wata ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya keɓe shi da daren Lailatul Qadari. Watan Ramadana a cikin shi ne ake yin bajet ɗin kowane alkhairi, duk wani abu da zai samu bayi, to a wannan wata ne Allah maɗaukakin sarki yake ainihin bajet ɗin shi. A wannan wata Allah maɗaukakin sarki ya farlanta mana ainihin azumtin shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sunnanta mana ainihin sallar dare a cikinsa. To kamar yadda muka faɗa, nau'ikan yanayin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yin sallar dare da adadin rako'i da yadda yake karatu da kuma lokutan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yin wannan sallah ta tarawih. Yau insha Allah za mu tattauna ne akan wasu kurakurai waɗanda ake samu a cikin sallar tarawihi, sawa'un wannan kurakuran daga ɓangaren liman ne ko kuma daga ainihin ɓangaren mamu. Domin wannan kuskuren bai keɓanci limamai ba, sa'annan bai keɓanci mamu ba, kowa da nashi irin kuskuren da ake samu a cikin ainihin wannan ibada mai daraja. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana kuma ya tausaya mana, ya ainihin datar da mu, ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. ‘Yan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah maɗaukakin sarki yana so idan ɗayan ku zai aikata wani aiki ya kyautata shi. Duk abin da za ka yi ana so ka kyautata. Za ka yi mamakin rayuwar mu al'umma musulmi a yau, mun bambanta da musulman jiya. Me nake nufi da musulmin jiya? Su ne salafun salih, tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama zuwa ainihin waɗanda suka biyo shi da kyautatawa, waɗanda suka gabace mu. Su duk abin za su yi na addini suna ƙoƙarin su kyautata shi ne. Mu kuwa a yau sai muka siffantu da wata siffa wadda take ba mai kyau ba, wanda Allah maɗaukin sarki yake sukan waɗansu cikin bayinsa, yake ce musu: ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Game da abin da ya shafi duniya sun san komai, amma game da lahira rafkanannu ne. A yau idan ɗan adam Zai shiga wani harkar kasuwanci, gabani ya shiga kasuwancin sai ya yi tambaya, wacce kasuwa ce, wacce sana'a ce take kawo riba, wacce sana'a ce ba ta kawo riba. Waya, idan mutum zai sayi waya sai ya yi bincike, wacce waya ce take riƙe caji, wacce waya ce ba ta riƙe caji, wacce waya ce take da bluetooth, wani waya ce ba ta da bluetooth, wacce waya ce take yin Facebook, take yin WhatsApp, wacce waya ce take da internet. Duk abin da muwasafat wanda yake da buƙata sai kaga ya tambaya harkar duniya. Amma harkar lahira mutum bai damu da shi ba. Za a yi sallar tarawihi, ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so a yi wannan sallar, mutane ba su damu da shi ba. Wani lokaci Annabi yake, wasu addu'o'i Annabi yake, duk zaka ga mutane a yau mun yi sakaci. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu kuma ka gafarta mana. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, ana samun kurakurai a sallar tarawihi ko sallar tahajjudi ko ƙiyamul layl daga ɓangarori daban-daban. Bari mu fara da liman, domin shine gatan sallah. Liman, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya daga darajar shi ba don komai ba saboda yana ɗauke da amana ta al'ummar musulmi. Baya sa yin ruku'u sai yayi ruku'u, ba sa yin sujjada sai yayi sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Abin sani, an sanya liman ne don ayi koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. Idan liman yayi ruku'u ku yi ruku'u, idan yayi sujjada ku yi sujjada. Don haka liman babban mutum ne, don haka dole shari'ar musulunci ta bashi kulawa ta musamman, ba don komai ba saboda amanar take wuyan shi. Sai dai kash, ana samun waɗansu kurakurai ga waɗansu limaman. Na daga cikin kurakuran da ake samu akwai gaggawa a cikin sallar tarawih. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun bayyana yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake wannan sallah. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yin wannan sallah daki daki, filla filla. Wata na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi zai yi sallah da sahabi Huzaifa ɗan Yaman. Manzo Allah ya karanta suratul Baqara daga farko har ƙarshe, ya karanta ainihin suratul Nisa'i daga farko har ƙarshe, ya karanta suratul Ali Imran daga farko har ƙarshe, kwatankwacin ainihin izifi 10.5. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna Huzaifa ɗan Yaman ya ce wa kana ya ƙara mutarassilan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karatu dalla dalla, filla filla, sanka sanka. Manzo Allah bai haɗa wata aya da wata aya. Manzo Allah bai cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga karatun da kyau, amma Annabi bai haɗa ayoyin. A'a, ya manzo Allah yake karatu? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Aya aya. To idan dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama baya hada aya da aya, me kake tsammani mutumin da kuma yake hada aya da aya kuma baya ba kowane karatu haƙƙinsa? Ka ji wani limamin idan yana karanta Fatiha, kai ka ce wasan yara ake. A cikin aya ɗaya, wato a cikin minti ɗaya karanta Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maghdubi alaihim waladdallin shani'aka huwal abtar. Ya karanta Fatiha, karanta inna a'tainakal kautsar. Wannan kuskure ne, wasa da ibada ne, bai kamata ba. Don haka a irin wannan saurin akwai nau'i na cutarwa. Yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana limamai su tsawaita sallah, to yadda ka san limamin da ya tsawaita sallah abin zargi ne, to haka kai ma wanda kake sauri a cikin sallah abin zargi ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi illa. Wace illa ga wanda yake tsawaita sallah har ya cutar da mamu? Maza Allah ya ce a cikin mamunka akwai tsoho, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata. Wani ya zo a yi sallah ne, an yi alkawari da shi nan da awa ɗaya ya zo ya anshi wani saƙo. Idan ka ja shi ka wuce wannan lokacin, ka cutar da shi. To haka nan wanda yake yin sauri, idan saurin ya yawa, akwai tsohon da ba zai iya bin ka sallah ba, domin shi wannan tsohon ya daure ne ya zo masallaci, yana yin ruku'u ne da ƙyar, ya ɗago da ƙyar, ya tafi sujjada da ƙyar. To idan ka ɗauko karatun fiyu kai ruku'u, gabanin shi wannan dattijan ya yi ruku'u, kai ka yi wuf ka tashi, gabanin ya taso ka tafi ka yi sujjada, sai ka ga an wayi gari mamunka yana ruku'u, Kai kana sujjada ta biyu, ba don komai ba saboda saurin yayi yawa. Da haka wannan kuskure ne. Shi isa za ka yi mamaki a yau har an waye gari a ƙasar Hausa, idan Ramadana ya zo, duk masallacin da kaga an cika zankwame, to kashi 90% masallacin da ake wulakantar da sallah ne, ba a yin ta yadda ya kamata. Duk masallacin da ka leƙa kaga sauhu biyu uku, to limamin masallacin yana ɗan kwatantawa ne. Allahumma sai dai yanzu alhamdulillahi al'umma daman ba ta taruwa ta yi tarayya a cikin bata, ana samun taqaddum, ana samun yan gyare-gyare musamman a masallatan Ahlus sunna. Amma mafi yawancin masallatai, musamman masallacin yan gargajiya wanda ba su damu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, za ga sallar gata nan ga irinta. Da haka kai a matsayinka na liman amana ce aka baka, dole ne ka tsaya ka yi lima mutane sallah yadda ya kamata, ka karanta alkur'ani daki-daki a hankali, sa'an nan kar ka tsawaita, sa'an nan kuma kar ka takaita. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Da haka a dunkule mun fahimci kuskure biyu: tsawaitawa yanda zai gajiyar da mutane ya galabaitar da su, da kuma yin sauri mai yawa wanda zai fita daga cikin ma'anonin alkur'ani ko kuma natsuwa ta takaita. Wannan kuskure ne wanda ake samu a cikin sallar tarawihi. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Abu na biyu, akwai kuskuren da ake samu a gurin waɗansu limamai don kwaɗayin bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yan uwa, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi bayani akan sallar tarawihi kwata-kwata sau biyu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fito ya yi ta tare da jama'a. Ranar farko da ya fito ya sallah, washe gari ya ƙara fitowa ya sallah, rana na uku sai ya ƙi fitowa. Me yasa bai fito ba? Domin yana jin tsoron kada ta zama wajibi ga al'umma musulmi. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk abin zai zama tsanani ga al'umma yana ainihin kyamatar shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Game da mu'minai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama mai rahama ne, mai jin kai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya kyamaci ya ta fitowa don kada shari'a ta sauka a ce sallar tarawihi ta zama dole. Haka abin ya kasance. Zamanin Sayyidina Abubakar kowa yana yin sallar tarawihi a gida ne. Hakanan wani ɓangare na zamanin Sayyidina Umar ana yin sallar tarawihi a gida ne. Sai wata rana Sayyidina Umar ya shigo masallaci, sai ya tarar da sahabbai, wannan yana karatu, wancan yana karatu, wannan yana sallah, wannan yana sallah. Sai Sayyidina Umar ya ce, ina ganin da zan haɗa waɗannan mutane in ɗaura in sa musu liman ɗaya da yafi. Nan take Sayyidina Umar sai ya sa musu Ubayy ibn Ka'abin ya zama limamin ainihin maza, Ibn Abi Haithama shi kuma ya sa shi ya zama limamin mata. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da bai kasance yana zuwa masallaci ya sallar tarawihi da sahabbai a masallaci ba, ya nuna Annabi baya yi? A'a, Annabi yana yi amma a gidan shi. Don haka sai ya zama sallar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi a gida ta bambanta da wanda ya yi da mutane a cikin masallaci. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa salatul laili mathna mathna, sallar dare ana yin raka'a biyu ne, raka'a biyu, in aka yi raka'a biyu a sallame, raka'a biyu a sallame. Amma a gida Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan yi raka'a 9 sallama ɗaya, yakan yi raka'a 7 sallama ɗaya, yakan yi raka'a 5 sallama ɗaya, yakan yi raka'a 3 sallama ɗaya. Idan kana so ka ga wannan bayanan filla filla, ka karanta salatu tarawih na babban malamin addinin musulunci, malamin hadithi, Nasiruddin wa sunna Muhammad Nasiruddin Albani, Allah maɗaukin sarki ya mishi rama ya sa aljanna ce makomarsa. Ko kuma karanta ƙaramin littafin shi mai suna Qiyamu Ramadan, duk yayi bayanin nau'ikan sallar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a gida. Ya tabbata Annabi yana yin wannan a gida. To amma kuma sai aka samu kuskure, waɗansu limaman saboda kwaɗayin sunna sai su ɗauko ibadar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi a gida, sai kuma zo su ce za su yi ta a masallaci. Bi ma'ana sai liman ya zo bayan ya sallar isha'i sai ya kabbarta sallah ya yi nafila raka'a 9 sallama ɗaya. Malamai suka ce wannan kuskure ne. Ba ita yin sallar ba ne kuskure, a'a, yin ta a jam'i tare da jama'a ne kuskure. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai kasance yana yin irin wannan sallar a ainihin masallaci da jama'a ba.
Ita yin wannan nau'in akan iya samun wani abu na kuskure. Na daga ciki za ka haramta ma mutane da yawa alkhairi. Ba mamaki mutum ya zo ana yin sallar tarawihin nan da shi, liman ya zo zai yi nafila raka'a 9 sallama ɗaya, sai da ya raka'a 8 da mamu, sai wani mamu sai alwalar shi ta kare. Kaga shi kenan ya rasa wannan sallar. Gabanin ya je ya dawo liman ya yi wutiri. Amma me kake tsammani da nafila raka'a 2 yake ya sallame, nafila raka'a 2 yake ya sallame, ko da alwalar shi za ta kare, to zai zama ya yi asarar nafila raka'a 2 ne, bai yi asarar sallolin gaba ɗaya ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya tabbata a cikin sunna ikhtilafun niyya. Liman yana niyyar sallar farilla, mamu yana sallar nafila, ko kuma liman yana sallar nafila, mamu yana sallar farilla. Ya tabbata cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, Mu'adhu dan Jabal limami ne a unguwarsu, kuma ya kasance yana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama sallah a masallaci. Idan ya zo masallaci Annabi ya sallah, sai ya tafi unguwarsu kuma ya limanci a unguwarsu. Wata rana sai Sayyidina Mu'adhu sai ya tsawaita sallah. Wani balaraban ƙauye da ya ji sallah ta yi tsawo sai ya sallame, sai ya koma gefe. Aka kawo ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani munafiki ne, ana sallah ya sallame. Manzo Allah ya ce me ya faru? Ya ce ai ka ji ya Rasulullahi, na kasance ina yin sallah da Mu'adhu, amma sai ya tsawaita mana sallah, ni kuma sai na sallame. Manzo Allah ya yi ma Mu'adhu fada, ya ce a fattanun anta ya Mu'az, kana so ka zama fitinanne ne? To daga yau idan ɗayan ku zai yi sallah ya sauƙaƙa a cikin ku, cikin mamu akwai marasu lafiya, akwai ainihin tsofaffi, akwai mabukata. To a nan sai malamai suka ce kaga Mu'adhu dan Jabal yana sallah da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a masallacin shi, wannan sallar kuma sai ya tafi unguwarsu ya yi irinta. Sai suka ce kaga sallar da yake da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ita ce sallar farilla, don babu wata sallah da za ka yi ta kai darajar sallar da kai ta da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sallar da yake a unguwarsu kuma shine liman, yana yin ta ne a matsayin nafila. To kaga shine liman yana da niyyar nafila, mamun shi suna da niyyar farilla. To idan ya zama kun zo kuna raya wannan sunnar da Annabi yake yi a gida, kuna yin ta a masallaci, to kun ga mutumin da ya zo ya sallar isha'i, kaga za ka sa ya cikin haraj, yana so ya bi liman yana tarawihi, shi yana yin sallar isha'i. Idan ka zo kai nafila raka'a 9, to yaya zai? Ba kowa ya san wannan karatun ba, amma da nafila raka'a 2 kake yi ka sallame, kai nafila raka'a 2 ka sallame, wanda bai sami isha'i ba zai iya zuwa ya bi liman. Idan ya bi liman, in ya nafila raka'a 2 ya sallame, sai ya miƙe ya ci ko nafila raka'a 2, kuma sai ya bi sauran ainihin sallar tarawih. Don haka kamata ya yi irin waɗannan sunnoni. Idan limamai, mafi yawancin limaman da suke yin irin waɗannan sunnoni a masallacinsu, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da aljanna, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi muna kyautata musu zato. Tsabar son sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne, tsabar kwaɗayin yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne. Sai mu ce to wannan sunna sai a karantar da mutane a baki, a karantar da su a karance, amma kar a ɗabbaƙa musu, ba don kuma saboda ba kowa ba ne yake da fahimta na addini. Sannan kuma mun fitar da wasu matsaloli da wato za a iya samu ƙarƙashin wannan sallah. Sa'annan mafi yawancin sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a rawaito suna ɗabbaka wannan sallar tare da ainihin limamin da ainihin mamunsu ba. Sun kasance ne sayan shi raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu. Wani lokacin suka yi raka'a biyu, suna yi raka'a biyu su sallame, sai su miƙe su ƙara raka'a biyu su sallame, amma masu tsawo sai kuma su ɗan huta, sai su ƙara yin huɗu su huta, su ƙara uku su ainihin huta. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu a ainihin limamai shine liman ya zo yana yin sallah ya wuce raka'a 11. Wannan kuskure ne. Me yasa muka ce kuskure ne? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai kasance yana wuce raka'a 11 ba. Wani zai iya kafa hujja da cewa Sayyidina Umar yana wuce raka'a 11. A'a, ba muna magana ba ne akan mamu, yanzu muna magana ne akan liman. Kai liman, tsaya akan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Hikimar da yake cikin Tsayawa a raka'a 11 yana da yawa. Na daga ciki, Nana Aisha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da ita, a lokacin ta zo tana ta halilin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yin sallah, ta ce: "Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna." Kada ma ka tambayi yadda Annabi yake tsawaita sallar da yadda yake kyautata ta. Idan ya zama rako'in ba su da yawa, to kaga za a fi jin daɗin tsawaita su. Shi yasa wai malamai suka ce wai da tsawaita sallar dare da yawaita adadin rako'in, wanne fi? Sai malamai suka ce a tsawaita sallar, a karanta adadin yafi. Ba don komai ba, saboda duk inda za ka ji shari'a ta ambaci sallar dare, za ka ga ta ambace ta ne da tsayuwa. Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun." Kaga Allah maɗaukin sarki ya ambaci sallar dare da ainihin tsawaitawa, tulul qunut, tsawaita sallar, ko kuma tulul qiyam, tsawaita sallar. Haka na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ainihin yake kiranta da qiyamul layl, ko kuma ka ji malamai suna ce mata qiyamu Ramadan, saboda tsayuwa ake son a yi mai tsawo a sallar. Ya tabbata cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karanta Suratul Baqara, Suratul Nisa'i, Suratu Ali Imran, Suratul Ma'ida, An'ami, A'rafi, Tauba. Manzo Allah da ya fara sallar bai kare ba sai kusan asubahi, saboda tsawaita ta. Amma sallar yini, to sai aka ce an fi buƙatar tsawai, wato yawaita ainihin wato raka'o'in, ya zama kar ta yi tsawo, rako'in su yawa. Kaga idan garin Allah ya waye, bayan kai raka'atan alfajiri akwai sallar walha. Sallar walha aƙallu raka'a 2, aksar ɗinta raka'a 8. Kaga yanzu ka samu raka'a 8 sallar walha. Gabanin sallar asubahi, a azhar kayi raka'a 4, 12. Bayan azhar kayi 2, 14. Gabanin la'asar kayi 2, 16. Gabanin magariba kayi 2, 18. Kaga a yini ana son adadin rako'in ne ya yawa, amma da daddare ba adadin ake buƙata da yawa ba. Me aka fi buƙata? Tsayuwar sallar ta tsawaita, sallar ta fi tsawo, amma kada adadin wato ya yawa. In zai yawa, kada ya wuce raka'a 13 ko kuma 11, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito mana dukkan waɗannan wato ruwayoyi da muka ainihin ambata. Don haka yana ga cikin kuskure liman ya wuce raka'a 11. To wani zai ce, to a masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama raka'a ainihin 23 ake, masallacin Ka'aba ma raka'a 23 ake. Sai mu ce ba mamaki, ya tabbata Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana raka'a 23. To amma dai baka hada shiriyar Sayyidina Umar da shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba mu ce na Sayyidina Umar bata ba ne, amma shi kanshi manzo Allah cewa ya mafi alkhairin shiriya. Kaga ya nuna na Sayyidina Umar ma shiriya ne, amma wacce ce tafi? To ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi. Bayan wannan al'amarin, abin da ya shafi masallacin Ka'aba da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bambanta da masallatanmu. Idan ka lura da shi kan shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai ba liman ɗaya ba ne yake yin raka 23, limamai biyu ne. Limamin farko zai raka'a 10, sai wani limamin ya zo ya raka'a 10, sai ya hada da witiri ko kuma ya hada da shafa'i da witiri. Kaga su kansu limaman masallacin Ka'aba da na masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba su kadai suke yi ba. Sa'an nan idan ka dawo mamu, su kuma mamu masallacin Ka'aba da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama multaqal wujuhu ne, wasu suna shiga, wasu suna fita. Don haka a lokacin da aka fara sallan, wani lokacin ya shigo masallacin, shi ma zai samu wannan alkhairin, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa sallah a masallacin shi yana daidai da sallah a wani masallaci so 1000. Sallah a masallacin Ka'aba yana daidai da sallah a wani masallaci so 100,000. Don haka Ashe za mu iya fahimtar cewa masallacin Ka'aba da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun keɓanta da sauran masallatai na ɓangaren limanci da ɓangaren mamu. Ta ɓangaren limanci su kansu ba liman ɗaya ba ne yake adadin waɗannan rako'i. Ta ɓangaren mamu kuma wani zai iya yin wani ɓangare na sallar, ko kuma a ce wasu ɓangare na raka'a sallolin sun subuce mishi, sai ya zo ya ƙarasa. Saboda za ka yi mamaki da ke ganin masallacin Ka'aba yana cika, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cika, idan Ramadan ya zo yana ƙara cika. So daidai da mutanen unguwanni sukan bar unguwanninsu su zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko zo masallacin Ka'aba. Wani gabanin ya baro unguwarsu ya zo masallacin Ka'aba an fara sallah, sai ya zo ya tarar da wani juz'i na ainihin sallah tare da liman. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya fahimtar da mu sunnar annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba, yan uwa musulmi, cikin kurakuran da ake samu a sallar tarawihi, mun ambaci kurakuran da ake samu daga ɓangaren limamai, yanzu za mu dawo kuma ɓangaren ainihin mamu. Na daga cikin kurakuran da ake samu, wani idan aka zo sallar tarawihi da an fara yi da shi, sai a yi nafila raka'a biyu da shi a wannan masallacin. Liman yana sallamewa sai ya ruga ya tafi wani masallacin ya nafila raka'a biyu, sai ya je wani masallaci ya nafila raka'a biyu. To wannan kuskure. Kamata yan aka fara sallah da kai a masallaci ka yi ƙoƙari har a gama a kai. Ba don komai ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya yi sallah tare da liman daga farko har ƙarshe, za a ba shi ladan ya kwana bai yi bacci ba, za a ba shi ladan ya kwana yana sallah. To don haka ashe idan ka yi sallah a wannan masallacin raka'a biyu ko huɗu, ka tafi wani masallaci kai raka'a biyu ko huɗu, ka haramta ma kanka sallar wannan daren. Da haka za a baka ladan adadin sallar da kai da wannan liman da adadin sallar da kai da wancan liman. Amma da za ka yi su gaba ɗaya a masallaci ɗaya, to za a baka ladan ka kwana ba kai bacci ba. Allah ka datar da mu. Na daga cikin kurakuran da ake samu a sallar tarawihi, wani yakan zo a yi sallar da shi, kaddara limamin da yake yin nafila raka'a 11, sai an yi raka'a 8, liman yana sallamewa, sai ka ga wasu suna fita daga masallaci suna tafiya gida. Me za su je su yi a gida? Wa za su je su yi shafa'i da wutiri a gida. To wannan shi ma kuskure ne. La shakka yin shafa'i da wutiri a gida ya fi lada, amma a wani wata ba na Ramadana ba. A na Ramadana a yi shi a masallaci tare da liman ya fi lada. Me isa muka faɗa haka? Saboda hadisin nan da muka ambata yanzu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya sallar tarawihi tare da liman daga farko har ƙarshe, har liman ya sallame, za a ba shi ladan ya kwana bai yi bacci ba. Allah ka datar da mu. Don haka mu kiyaye wannan. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu a cikin sallar tarawihi, akwai mamun da suke da sauri. Ɗazu mun faɗi wasu limamai suna yin sauri a sallah. To wani mamun shi kuma yake da sauri, sai ga ya riga liman ruku'u, ko kuma ya riga liman ɗagowa daga ruku'u, ko ya riga liman sujjada, ko ya riga shi ɗagowa daga sujjada. Wannan ba sai a sallar tarawihi ba, a kowace sallah yin haka kuskure ne, bai kamata musulmi ya yi ba. Me isa? Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Abin sani an sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, kar ku yi ruku'u sai yayi ruku'u. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago ku yi dago, in bai dago ba kar ku dago. Har ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana tsoratarwa, yana cewa amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar aw yaj'ala suratahu surata himar. Yanzu mutumin nan da yake daga kanshi gabanin liman ya dago, baya jin tsoron Allah maɗaukakin sarki ya mai da kanshi kan jaki? Kawai liman ya yi ruku, Allahu akbar, gabanin liman ya dago sai ka ce bari ka dago. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum bai jin tsoron Allah ya mai da kanshi kan jaki, ko kuma ya mai da gangan jikin shi gaba ɗaya ya zama gangan jikin jaki? Fa subhanallah, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Kuma malaman hadisi suka ce wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata. Wani ya ji wannan hadisin sai ya ce bari ya gwada, bari ya gwada, tunda an ce Wanda yake ɗago kan shi kafin liman ya ɗago, Allah zai mai da kanshi kan jaki. Sai ya ce bari ya gwada ya gani zai iya yiwuwa. To ko Allah ba a mai izgil, ba a ma Allah izgil. Aka zo ana sallah, gabanin liman ya ɗago sai ya ɗago, yana ɗagowa kafin ya ɗago ko sai ji kanshi ya zama kan jaki. Fa subhanallah, kan jaki, eh kan jaki. Ya samu ya fita daga masallaci. Daga nan ya koma gida. Yana komawa gida sai ya nemi wani bargo, ya nemi wani rawani, sai ya naɗa kanshi yadda ka san naɗin buzaye, babu wani mai iya ganin fuskar shi. Daga nan kuma ya duka karatun hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam har sai da ya zama malami. Wata an ɗalibai suka ce Allah gafarta malama, mu taɓa ganin fuskar ka ba. Ya ce aiko ba kawai gani ba. Me isa? Ya ce izgili ne ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya jarabce ni, Allah ya mai da kaina kan jaki. Suka ya ko buɗe kan suka gani, sai kowa ya tsorata. Da haka yan uwa musulmi, a her ka ce wai za ka gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam ko za ka gwada ayar Qur'ani. Idan aka gaya maka kai imani, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mutanen kirki sun ne suke imani da gaibu, duk abin da shari'a ta faɗa suna yadda da shi. Kamar wani ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana amfani da hannun hagu. Manzo Allah ya ce ya kai dan uwana, kai amfani da hannunka na dama gurin cin abinci, wajen rubutu da makamantansu. Sai ce Rasulullahi ba zan iya ba, ni ba zan iya amfani da dama ba. Yana faɗan wannan sai ko manzo Allah ya ce aiko ba ka iya ba. Nan take sai Allah ya shanye hannun shi, sai ya zama ainihin shanyayyen hannu. Saboda me? Izgil. Idan Annabi ya magana ba a gwadawa, yadda kawai ake yi. Allah maɗaukin sarki ya yi tsoratarwa game da saba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah yana cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ahir din waɗanda suke saba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fitina za ta iya samun su. Shi yanzu wancan da Allah ya mai da kanshi kan jaki, fitina ta same shi ko bata same shi ba? Kowa ya san fitina ta same shi. Shi yanzu wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya umurce shi amfani da hannun dama, ya saba ma Annabi, Allah ya shanye hannun shi, fitina ta same shi ko bata same shi ba? Ta same shi. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma idan kiyama ta tsayu Allah ya hada su da azaba mai raɗi. To ya Allah ka tsare mu daga azabar duniya ta lahira. Da haka yan uwa musulmi mu daina irin wannan. Liman ana yin sallah kaga mutum yana wofi, yana dagowa, yana faɗi ya sujada, wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana haka. Abu na gaba, wani zai iya tambaya ya ce to shin wai dole ne idan mutum aka fara azumin watan Ramadana sai an yi sallar tarawih da kai daga farkon azumi har ƙarshe? Amsa a nan ba dole ba ne, domin ita sallar tarawihi sunna ne, ana dai kwaɗaitar da kai da yi ne saboda fallarta da alkhairin da ke ciki. Saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya sallar daga farko har ƙarshe za a kankare mai abin da ya gabata na zunubin shi. Idan kai baka so a kankare maka zunubin ka gaba ɗaya, to sai ka zo rabi, sai a kankare maka rabi, ko kuma ka zo ko adadin zunubin da kake so a kankare maka. Amma idan kana so a kankare maka zunubin ka gaba ɗaya, to ka yi ƙoƙari ka yi sallar tarawihin gaba ɗaya. Da haka yi duka ba dole ba ne, amma dai ka ji falla. Idan kana son a kankare maka zunubin ka duka, sai ka zo duka. Idan baka so a kankare maka duka, sai ka zo gwargwadon zunubin da kake so a gafarta maka. Sannan da muka ce a zo, muna cewa ne fa idan babu lalura, domin akwai lalura kamar wacce tafiya. Idan mutum tafiya ta kama cikin watan Ramadana, Allah maɗaukin sarki ya sauke mai. Idan ma ka zama kullum kana yin wannan sallar tarawihin da sallar shafa'i da wutiri, in ka samu halin tafiya Allah zai baka ladan kamar kayi ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan mu'mini ya tafiya ko ya rashin lafiya sai ya gagara yin wata aiki na ibada, to za a ba shi ladan kamar yana nan a gari kuma kamar lafiyar shi lau. Bi ma'ana ibadar da yake yi za a ba shi lada ko bai yi ba. Me isa za a ba shi lada? Saboda baya nan ne, baya yi tafiya, ko kuma saboda me ba shi da lafiya ne. Da yana da lafiya zai yi ibadar, da yana gari zai yi ibadar. To saboda wafa'i irin na Allah maɗaukakin sarki sai Allah ya cika mishi ladan shi alhali bai yi aikin ba. To shi yasa ake so mu yawaita ayyukan alkhairi, mu saba da su, sai a waye gari ko ba mu yi ba za mu samu ladan su. Allah ya datar da mu. Abu na gaba, menene hukuncin yin kuka a lokacin da ake yin sallar tarawihi? Saboda yin kuka a cikin sallar tarawihi yana nema ya zama kamar wani fashion.
Sai ka yi mamaki, kana tare da limaminka tun daga bara habbana ba za ka taba jin yayi kuka a sallah ba. Alhali yana muku sallah asubahi ana bayyana karatu, alhali yana muku sallar magariba ana bayyana karatu, alhali ana yin sallar isha'i da shi ana bayyana karatu, kuma ƙur'anin nan yake karantawa, amma sai ka ji ba ka taba jin yayi kuka ba sai a watan Ramadana. Ba wai muna cewa yin kuka a watan Ramadana kuskure ba ne, a'a, muna cewa akwai kurakuran da ake samu a lokacin yin kukan, saboda akwai wanda suka ɗauki kukan kamar fashion, musamman a cikin ainihin alkunut na witiri. Za ka ga liman ya karanci ƙur'ani tun daga bakar hannasi bai yi kuka ba sai ya zo witiri. Gashi ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ku karanta alƙur'ani ku yi kuka, idan kukan bai zo ba ku ƙirƙiro kukan. Amma Annabi bai umarta a yi kuka a lokacin addu'a ba, a wajen karatun alƙur'ani. To da haka shi kuka abu ne wanda yake shari'a musulunci tana so. Har Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa idan da ya zubda hawaye don Allah to wuta ba ta kona shi ba. Amma muna magana ne akan idan da yake zubda hawaye ba don Allah ba, saboda alamu suna nuna akwai kukan da ake yi ba don Allah ba. Alal misali, akwai wata baiwa Allah ta tafi ainihin umara a cikin watan Ramadana. Ko ta je ana cikin sallah sai ta ji liman ya fashe da kuka, na kusa da ita sun fashe da kuka, ita ma ko sai ta ɗaura hannu a ka sai ta kama ihu. Su suna kuka, ita tana ihu, tana ihu, tana ihu. Ha, sai da aka gama sallah aka ce hajiya lafiya kike kuka? Ta ce to ni ƴar wuta ce, naga kowa na kuka, liman na kuka, mamu na kuka, ni ba zan yi ba. To kun ga ita yanzu wannan kukan da take yi ba wai tana kuka ba ne saboda ayar Qur'ani ta huda ta, ko sunnar Annabi ta huda ta, ko tana fahimtar ma'anar abin da ake cewa. A ita kawai ta gane yi ne ita ma ta yi. To ba ma kira, ba ma da'awa akan irin wannan. Su kansu limaman zaga suna yin kuka, mafi yawanci ai sun san ma'anar ayoyin ne. Alal misali, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an, malamai suna cewa a fuskar Sayyidina Umar akwai kwale. Menene kwale? Zane guda biyu irin na yan uwan Nufawa a gaba a goshi. Me ya aka Sayyidina Umar ya samu wannan zanen? Saboda yawan kuka da yake zubarwa a ainihin idanun shi. Wata Sayyidina Umar yana yin sallah asubahi sai karanta wa tur, yana fara karantawa ya ce wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu' wal bahril masjur inna azaba rabbika lawaqi'. Allahu akbar. Sayyidina Umar yana zuwa wannan aya sai ya faɗi suma. Gabanin nan sai fashe da kuka, saboda Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da tsor da ayoyin da suka gabata, yana zuwa daidai inda Allah yake cewa inna azaba rabbika lawaqi, lalle azabar Ubangijinka tabbas sai ta auku, sai kiyama ta tsayu, Allah sai ya azabtar da wasu daga cikin bayan shi. Jin wannan magana ta Allah sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Irin wannan kukan muke cewa, kukan da zaka ji wani abu ya daki zuciyarka. Alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Bayan Allah na gare kenan, wanda in ana karanta alqur'ani zuciyarsu tana yin rawa, imani yana karuwa. Amma waɗanda suke yin kuka saboda fashion, saboda su burge, to wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda muka faɗa, shi kuka abu ne mai kyau wanda shari'ar musulunci ta ɗaura, amma abin da muke magana a nan shine a takalluf, mutum ya ƙirƙiri kuka ba inda aka buƙace shi ya kuka ba. Akwai inda aka ce ka ƙirƙiri kukan wajen karatun alƙur'ani, amma a gurin addu'a manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama bai umurce ka da ka ƙirƙiri kukan ba. Kuma kamar yadda muka ishara, mafi yawancin waɗannan 'yan koke-koke an fi yin su ne a cikin sallar wato tarawih, a wato a cikin sallar, a cikin addu'a alƙunuti, bai a wajen karatun alƙur'ani. Shi yasa sai ga wasu limamai suna ƙirƙire-ƙirƙiren waɗansu addu'o'i waɗanda ba su a cikin alƙur'ani, ba su a cikin sunna. Duk wata addu'a da za ka yi Wallahi bata kai wata ta zo a cikin Alkur'ani ba. Duk wata addu'a za ka yi bata kai wata ta zo cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kai da Allah madaukakin sarki ya aiko maka da manzon Allah farin jakada, wanda Allah madaukakin sarki ya bashi jawami'ul kalim, manzon Allah ka ji irin addu'o'in shi cikin sakan ɗaya sai manzon Allah ya roki alkhairin duniya da lahira. Manzon Allah yana cewa Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Manzo Allah yana cewa ya Allah, ina roƙonka alkhairi gaba ɗaya, wanda na sani da wanda ban sani ba, na kusa da na nesa, ina neman tsarinka daga sharri duka, wanda na sani da wanda ban sani ba, na kusa da nesa. Dan Allah gaya mun alkhairin da bai shiga ba, gaya mun sharrin da bai shiga ba. Manzo Allah yakan ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Manzo Allah yana cewa Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qaraba ilayha min qawlin aw amal, Allahumma inni a'udhuka minan nar wa ma qaraba ilayha min qawlin aw amal. Akwai irin waɗannan addu'o'i waɗanda ke jawami' ne. Sai ka ga liman idan ya zaɓo su ya roƙi mutane alkhairi gaba ɗaya, sa'an nan kun bai matsa musu ba. Sai ka ga wani limamin ya yi sallah awa wato minti 15, ya yi alkunuti minti 50. Wannan baya cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tsawaita sallah ake buƙata, ita kuma addu'a a takaita ta a zo da jawami. Amma yan koke-koke da ake yi mun raba su gida biyu, akwai wanda ake so, akwai wanda ba a so. Wanda ake so shine kukan da ya zo maka daga cikin zuciya, ba kukan da ya zo maka ka kirkiro shi ba. Ko kuma kakan gane koke-koken da ake kirkiro su. Za ga wani limamin yana yin kuka daidai inda yake so ya kukan sai ya fashe da kuka, yana karewa sai ka ji kuma murya shi ta koma rambaɗaɗau. Wannan kan ya saba ma ɗabi'ar kuka. Kukan da ya fito daga cikin zuci idan aka yi shi ba nan take murya take koma yadda take ba, sai an ɗan ja sai ka ji ta koma. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu akwai ɗaukan alƙur'ani lokacin sallar tarawih. Baya cikin abin da ake buƙatar mamu yayi, musamman mamu, saboda abin da sunna ta tabbatar maka lokacin da ake sallah, idan liman yayi kabbara ka yi qabdu, hannunka na dama ka ɗaura kan nagu, ka ɗaura a ƙirji. Idan ya zama akwai alƙur'ani a hannunka za ka ga wannan sunnar ta faɗi. Shi kuma ɗaura alƙur'anin nan ba a da buƙatar shi, Allahumma sai dai idan ya zama limamin ku bai haddace alƙur'ani ba, ya samu mutum ɗaya ko mutum biyu ya ce ku riƙe min alƙur'ani, idan na yi kuskure ku gyara min, wannan babu laifi. Amma ka ga masallaci kowa da alƙur'ani, babu buƙatar wannan, babu buƙatar shi. Hasali ma wasu ma ba su san sun ɗauki ƙur'anin a fashion ne. Za a ga limamin da yake karatu ƙila yana amfani da alƙur'ani ne ɗan Madina, wani kuma sai ga ya ɗauko tarjaman Malam Abubakar Gumi, da ya ji liman ya juya shafi, shi ma sai ka ji ya juya ya shafi. Sanin kowa ne ko shafukan da suke fi alƙur'ani ɗan Madina sun bambanta da ƙur'ani da yake tarjamar Gumi. Da haka ɗaukan alƙur'ani ba a da buƙatar shi a watan azumi a sallar tarawihi, Allahumma sai dai idan ya zama kai ne liman baka haddace ƙur'ani ba, babu laifi ka riƙe alƙur'ani, ko kuma mutum ɗaya ko biyu wanda liman ya umurce su su riƙe alƙur'ani saboda su yi mai gyara in ya lalata karatun alƙur'ani. Da haka kowa ya ɗauki alƙur'ani, wani daga cikin abubuwan da kuskure ne ba a buƙatar shi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, akwai waɗanda suke masallar tarawih a sharuwan tsuntsaye. Sai ka ga mutum baya zuwa sallar tarawih ko sallar tahajjudi ko sallar qiyamul laili sai ranar 27 kawai, saboda ranar aka fi zaton Lailatul Qadar take ciki. Tabbas Ubay bin Ka'ab ya tabbatar da daren 27 shi ne daren Lailatul Qadari, amma ba dole ba ne ta zama a wannan daren, za ta iya zama daren 25 ko da 3 ko da 4 ko da 5. Suna Annabi sallallahu alaihi wa sallama a goman ƙarshe manzo Allah yana raya daren ne gaba ɗaya, yana tada matan gidan shi da 'ya'yan shi, ya zama kowa sallah, ba dan koyin ba saboda daga bana sai baɗi. Mutum nawa ne muka yi azumin bara da su, Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwarsu bana suna sun rasu sun koma wajen Allah. Da haka 'yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu yawaita ayyukan alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gyara waɗannan kurakuran da muke gabatarwa. 'Yan uwa musulmi, ana nuna min lokaci yayi, dole in dakata a nan. Abin na faɗa daidai Allah ya bani lada, wanda ne kuskure Allah ya gafarta min ya gafarta muku. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.